Kamar yadda muka kawo muku fira da Garkuwan Cindo jiya wanda za su fafata damba da shi Auta, to yau ga shi Auta ya dawo daga tafiyar da ya yi zuwa Kano, ya kuma duro garin Maraban Nyanya. Ga shi mun tsinci Autan Ɗan Banza. Autan Ɗan Banza, za ku fafata dambe na naira 150,000 tsakaninka da Sarki Garkuwan Cindo. Ya kake kallon wannan batu na dambe?
Eh to, shi dambe ɗan abuga ne, kuma dambe ɗan akuya ne, kai ka sani. Ko ba ka wanda bai iya dambe ba ma zai shigo a yau ya buge wanda ya iya. Ba ka mun yadda da mu je gida iyayen mu su mana addu'a, kuma saboda mutanen mu da muke tare da su da yaran mu da iyayen gidajen mu da kannan mu su taya mu da addu'a akan mu zo mu ga mun kai ƙarshen wannan abu. Tunda dambe ɗan abuga ne, kuma komai na lokaci ne. Nan gaba ma wata rana aka same mu da yunwa ba wani da kuɗi ma ba zai iya ganin mu ba.
Wannan dambe da kuke za ku fafata gobe da Garkuwan Cindo a nan gidan damben Idris Ɓanɓarya da ke nan Maraban Nyanya. Damben nan kun taɓa yin sa ko kuma ba ku taɓa yin sa ko kuma kun daɗe ba ku yi ba?
Wannan dambe ni da Garkuwa ba taɓi ba ne lami ne, mun yi dambe da shi a duniya ya fi 40. Ba taɓi ba ne lami ne, ba wai yau aka fara ba. Ya sani na sani, ya saba duka na saba dukan shi, amma ban taɓa buge shi ba. Ina son Allah ya ɗora ni akan shi ne ma an buge shi.
Kisa nawa Garkuwa ya maka?
Gaskiya ana gaya min kisa ta kai huɗu, ban taɓa buge shi ba.
Baka taɓa buge shi.
Amma ina roƙon Allah, Allah ya ɗora ni akan shi, da ranar zan buge shi zai ji ba daɗi gaskiya.
Haka ne. To yanzu wannan dambe da za a fafata, ganin cewa kai ka ce baka taɓa buge Garkuwa ba, babu wani ɗarɗar a tare da kai?
Ni ba na jin tsoron dambe, ya sani tun ƙarfi na bai kawo nake kama shi, ya sani tun ina yaro ƙarami ya sani, amma ya sani ƙarfi na bai gama kawa ba in ce wai zan iya dambe da shi wai in goga ba. Nake kama shi yana nuna fin ƙarfi ya zo ya danne ni ta koya ya buge ni in dafa, amma wanda kai ka sani in ana.
To, misali wannan dambe za mu iya cewa dambe ne wanda kun yi amma dai an daɗe ba a yi ba. Gashi gobe za a fafata wannan dambe. Ya kake kallon wannan dambe, zai faɗuwa ko kuma ba zai faɗuwa, ko kuma a nan a turmi nawa kake ganin za a faɗi?
A'a, wannan idan ka ji ana ce mutum a turmi nawa za ka bugi mutum kenan, kai ka san gaibu. Ka gani ina roƙo ne a wurin Ubangiji, kuma iyayena sai na addu'a, sannan da iyayen gidaje na, sannan da yara na, abokanai na na sana'a, kowa ya tana addu'a, saboda idan na samu kuɗin nan in na same su in ma na buge shi ba zan yadda in ci ni kaɗai ba. Ke ko buge ni ake ba zan yadda in ci kuɗin nan ni kaɗai ba. Hatta yara ƙanƙana da suke ƙasa da ni sai na yadda kowa ya ci kuɗin nan.
Haka ne.
Ba na cewa wai a turmi kaza zan buge mutum. Ina roƙon Allah a kowane lokaci ta kawo sa'a ta zo min ina neman ta.
Mutane suna ganin cewa an ce wai Garkuwan Cindo ya tsorata ganin ya ji labarin ka tafi gida, ka je ka dawo, an ce ya ɗan firgita. To me ka je kai a gidan nan ne ka?
To me zan je yi a gida? Iyaye na suka kira ni in zo gida, kuma an yi mana rasuwa mun je gaisuwa. Bai kamata ba a ce mu ƙi zuwa ba, an mana rasuwa kuma mun je, wani ƙanin mu ne ya rasu, muka je gida muka gaisuwa. Da aka sai kan uku na dawo saboda zan yi wasan. Kafin ayi bakwai kuma ina ganin zan iya koma ayi bakwan da ni. Sannan inda kuma iyaye na sun yi addu'a da na gaya musu abin da yake faruwa a nan, abin da kuma zan iska a nan, zan iske a nan. Saboda za mu yi wasa don ban gasa ni da Garkuwa. Na gaya musu haka suka yi min addu'a kuma suka ƙara min ƙarfin gwiwa in ji daɗi. Allah ya kare mu a hanya da kuma jaggun miyagu na hanya, kowa dai da kowa. Allah ya kare mu.
Kusan za mu iya cewa Auta, 'yan dambe suna son a dinga sa musu damben kuɗi. Ya kuke jin wannan dambe na gasa da ake sa muku? Kuna jin daɗi ko kuma kuna ganin cewa ku a dinga bari ma kuna damben kasuwa kawai?
Gaskiya yana da kyau, kaga da ba a haka, amma kuma yanzu mu gashi nan muna wani gari ma sai a kira ka a ce an sa ma dambe kuɗi kaza kai da wani. To kaga dai mutum in dai ba mata ta zuciya gare ka ba, kana yin abu kyauta an sama kuɗi, yana da kyau ka yi ƙoƙari ka ba da ƙarfin gwiwa a wurin neman ka samu ka taimaki kanka, ko ba haka ba?
Misali Auta, za mu iya cewa ka daɗe kana dambe, wasu ma suna ganin cewa wai kamar ka kusa ritaya a dambe, haka ne?
Insha Allahu rabbi haka nake fata, saboda yara, ina da yara da yawa sun yi yawa. Wa'insu abokan damben na duk sun zama abokan damben yara na, haka ya kamata a ce ni na jaye jiki.
Yanzu kenan akwai kishin kishin, akwai gaskiyar cewa ka kusa ka bar haka dambe kenan.
Insha Allah, ka san ba a cewa an ba abu lokaci ɗaya, ana yi ma addu'a, iyaye na suna yi ma addu'a akan tun da dai na gaya musu cewa in na yi aure zan bar dambe, in zo a ce yanzu na samu na bari. To ina fatan Allah ya kawo ranar da zan bari.
Nan da shekara nawa kake tunanin zaka bar dambe, ko kuma wata nawa, ko kuma kwana nawa?
Wannan ba za ka ji shi a bakina ba, amma ina roƙon Allah ko yau Allah ya kawo min abin da zan daina damben ya fita sha'awa na. Akwai iyayen gidaje na da yawa wa'anda ba su ce wai da yawa wai kwana kaza su bar dambe ba, kawai kawai daga sun daina dambe. To ina fatan ni ma an yi barin dambe irin wanda ɗan Usaini ya yi, ɗan Usaini Shagon Bagon Musa da Hassan iyayen gidaje na, da ɗan Aminu mai gidana, da Dijango da Escort ɗin Horo. Ina fatan yadda suka zo suka bar dambe irin su Autan Bagaye suka zo suka bar dambe ba wai da wani takura ba, haka kawai suka ce su sun haƙura. To kaga wannan addu'a iyaye ce. To haka nake son in zo in bar dambe kai tsaye bayan wani abin nan ba.
Haka ne. Misali shi wannan harka ta dambe za mu iya cewa harka ce wacce kuka sa kanku, kuma harka ce wacce kuka ɗauke ta sana'a. Idan kuka bar wannan harka ta dambe, me kuke tunanin yi?
Eh, gaskiya ni na ɗauki dambe sana'a, saboda a dambe na samu kuɗin da gaskiya ko kasuwanci nake ba lalle ba ne in ga, saboda dambe ya yi mun riga ya mun wando. In na samu, ba wata sana'a da nake sai dambe. In na samu a damben nan zan ci, in taimaki iyayena, in yi sutura, in yi wa wa'insu ma, in yi wa na ƙasa gare ni, in yi wa na tare da ni. Ya ga duk irin wannan, kaga in ba sana'a ce muka ɗauke ta ba ga, to a ina za mu samu wa'innan? Tunda 200 wani in ka ɗauka an yi ma ihun ɓarawo, za a iya kashe ka a wani waje. Amma saboda mun ɗauke ta sana'a, in muka zo ana son mu a wajen, in muka zo ko mu yi ba za wani zai ɗauki abu hannun shi ya ba mu.
To misali yanzu kana garin Maraba, za ka daɗe a Maraba ne ko kuma dai ka kusa barin Maraba?
Gaskiya ina Maraba ne har baɗewar haka.
Za ka daɗe a Maraba kenan.
Insha Allah ina nan har baɗewar haka.
Haka ne. To misali wannan dambe da aka sa muku, me za ka ce wa 'yan kallo, musamman Jamawa, tunda kana buga dambe a Jamus?
Salamu alaikum 'yan kallo kudu da arewa zuwa Gurmaɗa, kun san ni, ni ne naku Autan Ɗan Bunza, sarki na matasa, amma Yahoo boy.
Haka ne. To Auta, abu na ƙarshe zan ce akwai yaronka da ya taso, wato Ramadan kenan. Ana ganin yaron nan ya taso kuma yana nema ya gaje ka a harkar dambe. Wanne me tunaninka ga wannan yaro Ramadan?
Eh, gaskiya wannan yaron mutum ne, ka san idan ka yi wa iyayenka biyayya, ka yi wa manyanka, baka cuci na ƙasa gare ka ba, za ka zo kana yin abubuwa, za ka ga kana ci gaba, za ka ga kamar kai kaɗai ka fi kowa. To ba haka ba ne ba. In dai kana yin biyayya, ka yi wa iyayenka biyayya, ba ka da wani babban malami da ya wuce iyaye. Amma in dai za ka yi wa iyayenka, wani yana nan yana yin dambe tun sanda ya fara dambe har yanzu ƙila bai ma je gidansu ba. Suna nan suna yawan duniya, suna samun abin duniya, amma ba su san ya za su yi da shi ba. Amma in kana samu kana taimakon na ƙasa gare ka, kana zuwa wurin iyayenka, za ka dinga ganin ci gaba a harkar sana'a ka. To yaron ba wai shi ya kanshi ba, yin Allah ne. Yawwa.
Ganin cewa kana da yara da yawa Auta, kuma Ramadan yana da cikin manyan yaranka. Idan ka bar harkar dambe, wasu ita suka bar harkar dambe suna ɗaukar kayan damben su su ba wa yaransu. A cikin yaranka wa za ka ba kayan damben ka?
Kowa zan rarraba musu ne, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce na ɗauka na ba mutum ɗaya ba. Ai ba na cewa na fi son mutum ɗaya, saboda dukkan su yara na ne. Kuma kowa na sa abin da na sa wancan, in na sa wannan shi ma sai ya mai. Dukkan su ba wanda wai zan sa abu ya ƙi in na tashi, in Allah ya sa na zo barin dambe da rai da lafiya, in na tashi zan raba musu duk ko kaɗan kowa ya samu, kowa zai yi amfani da abin da na bashi.
Ramadan yana cikin damben gasan mota kuma ya kusan zuwa zagaye na ƙarshe. Me fatan ka ga Ramadan, sannan me kake tunanin a wannan akan Ramadan?
A Ramadan zai ci mota in Allah ya so yadda. Da yadda Muhammadu Rasulullahi zai ci mota, kuma a gaban mu za a yi final, da mu za a yi final, za mu je mu mai bamba a baya, za mu gaya mai, saboda yaron mai ɗaukar karatu ne, lissafin shi zai kai mai insha Allah rabbi.
To a Auta, Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya tabbatar da alkhairi.
Gode, Allah ya saka alheri.
Dambara bayan sanda, baleri ba guda da guda ba, duna kai baran turawa zaki ba fasawa.
Ina ma'abota kallon wasan damben gargajiya na ƙasar mu ta gado, to albishirinku, ko kun san wannan Ladi wanda ya daidai da 5 ga watan 6 shekara ta 2022 za a fafata muku damben da kuke so, musamman masu kallon damben gargajiya a jihar Nasarawa, a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya yan Tifa. Za a fafata muku damben da kuke so, wato damben Sarki Garkuwan Cindo, sarkin dambe, sarki mai tuta uku na ɓangaren Gurmaɗa, da shi da Autan Ɗan Bunza tsuntsu mai wayo na ɓangaren Arewa. Wannan dambe kuwa dambe ne wanda za a fafata damben naira ɗaya ɗaya har naira 100,000. Wannan dambe dambe ne wanda aka daɗe ba a yi shi ba. Damben Sarki Garkuwan Cindo, sarki mai tuta uku, da Autan Ɗan Bunza tsuntsu mai wayo na ɓangaren Arewa. Wannan dambe za a fafata shi ranar Ladi gobe kenan, wanda ya daidai da 5 ga watan 6 shekara ta 2022 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya yan Tifa. Sai dambe na biyu, shi ma damben da kuke so ne, damben Ali Kanin Bello sungumi ba a neman ka sai ranar shuka, kuma gidigo motar yaƙi na ɓangaren Arewa, da Shagon Audun Tinga yaro mai gaggawa na ɓangaren Gurmaɗa, shi ma damben naira ɗaya ɗaya har naira 200,000. Sai dambe na uku, wato damben da kuka fi so, shine damben Ɗan Alin Ɗan Shago na ɓangaren Arewa da Ɗan Alin Bata Isaka Jaki Shaduka na ɓangaren Kudu, shi ma damben naira ɗaya ɗaya har naira 100,000. Wannan dambe uku duka za a fafata su ne gobe Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya yan Tifa. Dan haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya baku. Wannan dambe shahararru guda uku za a fafata su ne duka gobe Ladi, wanda ya daidai da 5 ga watan 6 shekara ta 2022, duka a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya yan Tifa. Don haka ɗan kallo, kar ka bari jita-jitan wani waje ta bi ka, kar ka bari a baka labari, kar ka bari wannan Dambe ya barka a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa, kuma kuɗin shiga ₦1,000 ne kacal. Don haka dambe ne za a fafata duka a gobe Ladi, dambe uku kuma shahararru. Don haka 'yan kallo, kar ku bari a baku labari gobe Ladi, ku tururuwar zuwa domin kallon wannan fafatawa, domin kallon wannan yaƙi tsakanin Sarki Garkuwan Cindo, sarki mai tuta uku da tsuntsu mai wayo a watan ɗan Bunza na ɓangaren arewa, da kuma Ali Kanin Bello sungumi ba a neman kasira na shuka, kuma gidigo motar yaƙi, da ɗan Alin ɗan Shago ƙarfi banza na ɓangaren arewa, da kuma ɗan Alin ba ta isaka jaki sha duka shi kuma na ɓangaren kudu. Duka wannan dambe za a fafata su ne gobe. Sai kun zo 'yan kallo, kar ku bari in ba ku labari, sai kun zo.
Da faɗa mahoyirin Zuli jalali wal ikirami, Allah maradi a kan iko sarkin mai.